Saƙo zuwa ga shugaban Izalan Najeriya. Hakika mu musulmin Najeriya mun yi baƙin ciki da sauraron abubuwan da ka faɗa a cikin wani clip da muka gani, wanda kake gwada goyon baya ga ta'addanci da izgilanci da maganganun ɓatanci da Lawal Triumph ya fito ya faɗa akan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. A cikin maganganunka har yanzu ka gwada cewa idan wannan maganganu da Lawal Triumph ya yi laifi ne wanda ya kamata gwamnati ta kama shi ta hukunta shi, to fa kuma 'yan izalan Najeriya za a bi ku ɗaya bayan ɗaya a kama ku a hukunta ku, saboda wannan ita ce aƙidar ku kuma a kanta kuke. Aƙidar zagin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, aƙidar cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, aƙidan faɗin maganganu da suke taɓa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan maganganun da ka faɗa maganganu ne masu hatsari ƙwarai da gaske. Kuma a lokacin da kake faɗa kana gaya wa mutane ne, mutane kuma ba mahaukata ba ne waɗanda suke sauraron ka. Kana magana da masu hankali ne. Lokacin da kake wannan maganan kuma suna auna abubuwan da kake faɗa, da shi za su yi maka hukunci. Auna wanda suke yi shi ne lokacin da kake faɗin wannan maganganun ka gagara a daidai lokacin ka maimaita abubuwan da yake faɗa na izgili ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Me yasa? Saboda har a cikin ranka ka tabbatar da cewa wallahi kalmomi ne na izgili, wallahi kalmomi ne wanda ko mutum ne mai girma a society aka jingina masa waɗannan kalmomin wanda mutane suke ganinsa da kima da daraja, aka jingina masa wannan kalmomin, an ci masa mutunci, an ci masa fuska. Muƙaddara cewa baka fahimci maganan da na faɗa ba ko ba a fahimci maganan da na faɗa ba, mutane ba su fahimta ba. Misali a ce yanzu a samu wani mutum ya fito yana faɗin abubuwa da Allah ya yi wa mahaifinka na keɓantawa, wanda yawancin mutane ba a samun su da irin wannan, sai ya zo yana gaya mutane cewa jama'a ai cikin falala da abin da Allah ya keɓanci mahaifin shugaba da shi shine Allah ya sa babu wani wanzamin da ya taɓa ganin al'aurarsa dan da kaciyarsa ya zo duniya. Sannan tun da yake bai taɓa shafa kwalli a rayuwarsa ba, da kwallinsa ya zo ado daga Allah. Sai a samu wani ya fito a gefe yana cewa yau maganan banza, wannan ai ba wani abu ne wanda yake gwada wata hususiya ko wata miza ko wani falala a tattare da mutum ba. Ai 'ya'yan arna ma ana aihuwansu da kaciya, dabbobi ma ana aihuwansu da kwalli. A daidai lokacin da ake magana akan mahaifinka, wani ya fito yana faɗin irin wannan maganganun shi kuma a gefe guda. Ya ci zarafin mahaifinka ko bai ci zarafin mahaifinka ba? Dole amsan ita ce eh, ya ci zarafin mahaifinka. A samu wani har yanzu lokacin da mahaifinka ya mutu ya fito yana gaya mutane cewa to jama'a fa yau mahaifin shugaban Izala na Najeriya ya halaka, ya zama halakakki. Kamar yadda Lawal Triumph ya jingina waɗannan kalmomin ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a jingina su ga mahaifinka. Na tabbatar ni kaina yanzu da nake buga wannan misalin bai maka daɗi ba, bai yi wa kowane masoyinka daɗi ba. Saboda kana ganin mahaifinka da daraja da kima, saboda mutane masoyanka suna ganin ka da daraja da kima. Ashe darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ta fi mana darajar mahaifanmu ba. Ashe mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai fi mana mutuncin mahaifanmu ba. Saboda haka wannan kalmomi da ka fito ka faɗa, ina ba ka shawara ka fito ka gaya wa al'umman musulmin Najeriya cewa wannan maganganun da ka faɗa kuskure ne na ba da goyon baya ga abin da Lawal Triumph ya aikata. Ka yi kuskure abin da ka faɗa. Sannan wannan zamiyan harshe ne, ba haka kake nufi ba. Lallai abin da Lawal Triumph ya faɗa magana ne na izgili ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ka gaya wa al'ummar musulmi cewa kuna goyon bayan gwamnati da ta ɗauki hukunci a kansa, kamar yadda gwamnatin baya ta ɗauki hukunci a kan wani wanda ya taɓa yin rashin ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Har 'yan izalan Najeriya suka haɗu da 'yan ɗariƙun Najeriya suka haɗu, suka haɗa kai don su ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama kariya, a ga cewa an hukunta wannan wanda ya faɗi waɗannan maganganu na rashin ladabi ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shine zai gwada wa mutane cewa lallai ba ƙungiyanci kuke yi ba, lallai ba ƙungiya kuke promoting ba, lallai ba wai sai wanda ba ɗan ƙungiya ba ne in ya aikata laifi irin wannan za a haɗu a ce za a yi masa hukunci. Ko ɗan ƙungiya ne ya yi wannan irin wannan laifin da wancan ya aikata, shi ma za ku fito ku miƙa shi wa gwamnati ta hukunta shi. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa, ya fi komai.